وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu, a wannan zama da muka saba gabatarwa dangane da abin da ya shafi ɗaya daga cikin waɗanda ake sanya su a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, duk da za mu iya kiran shi a matsayin sahabi lughawi a ɓangaren luga, in mun ɗauka cewa sahabi wadda ya zauna tare da manzon Allah ko wadda ya ga manzon Allah sahabi ne, da wannan tafsirin da wannan ma'anan za mu iya kiran wannan mutumi da sahabi. Sai dai kuma abun mamaki shine za mu ga ana sanya masa wata riga wacce take riga ce ta kariya, riga ce ta mutunci, riga ta girmamawa, kamar yadda ake sanyawa sauran sahabbai na gargaru, Allah ya ƙara musu yarda da kuma daraja. Ba kowa ba ne wannan, kamar yadda ya gabata shine Muawiya ɗan Abu Sufyan. Muawiya ɗan Abu Sufyan, kamar yadda bahasi ya gabata a kansa, mun riga mun ga cewa Muawiya ya kasance a cikin tarihinsa bai da wani aiki wadda ya fi shahara da shi illa na farko abin da ya fi shahara da shi shine ƙiyayya ga iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, na farko kenan, ala ra'asihim Imam Ali alaihi salam. Na biyu kuma abun da ya fi shahara da shi shine canza sunna ko canza shari'a na Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma bil khusus mu ce canza sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi, ta yadda muka gani muka karanta a baya, ga inda za a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce kaza, shi kuma Muawiya zai ce to ni kuma kaza ne ra'ayina. Ya aikata wani abu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hana, ya ce ni kuma na halatta. Da mu ga irin waɗannan sun riga sun gabata a wurare da dama. To insha Allahu ta'ala wannan abun da ya gabata kenan, amma a yau za mu yi magana ne akan wani muhalli wadda kusan za mu iya cewa ya fi na baya bayyanar da haƙiƙanin Muawiya. Za mu fi gane wane ne Muawiya ɗan Abu Sufyan a haƙiƙa. In muka duba da kyau za mu ga cewa shari'an nan da Allah ya saukar da ita ne ta hanyar manzonsa mai girma. To kuwa in muna so mu ɗauki shari'a, to abin da ya kamata shine za mu duba mu ga me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce akan wata mas'ala. To in fa shari'a muke so mu yi aiki da shi, to za mu ɗauki wannan abun da manzon Allah ya ce ɗin ne, ko da ko akan waye ya yi magana. Kenan yanzu abin da nake so in ce, in dai mutum shari'a yake bi da gaske, to ba zai ga girman wani saɓanin abun da manzon Allah ya faɗa ba. In dai manzon Allah ya yi wa mutum hukunci ko ya faɗi magana akan mutum ya tabbata cewa ya faɗa, to duk girman da kake gani na wannan mutumin dole za ka zubar da wannan girma ɗin, tunda dama mafi girman masu girma shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. In ko yayi magana, to duk wata magana saɓanin tasa ba magana ce da za a tsaya a kalle ta ba. Duk wani hukunci da wani yayi saɓanin na manzon Allah ba hukunci ne da za a karɓa ba, kamar yadda duk shaida, duk hukuncin da manzon Allah yayi akan mutum, to dole ne wanda yake itirafi da nubuwa na manzo sallallahu alaihi wa alihi ya karɓi wannan hukunci hannu bibbiyu, sawa'un ya masa daɗi ko bai masa daɗi ba. In ya ma daɗi, wannan kai kai sa'a, in kuma bai ma daɗi ba, to jarabawa ta same ka. In ma ka bi shari'a, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ko kuma ka bauɗe wa shari'a, ka biye wa son zuciyanka. Kuma mun sani yadda shari'a ta tanarar da hukunci ga waɗanda suke bin son zuciyansu. Don haka wannan a fili yake. Insha Allah ta'ala abinda za mu yi magana a kansa a yau shine tabbatar da munafurci na wannan bawan Allah, kaman yadda ake cewa kowa bawan Allah. To za mu ce wannan bawan Allah, za mu tabbatar da cewa a haƙiƙa fa, a zahirin gaskiya, ba wai ya musulunta ba ne musulunci na haƙiƙa, ya musulunta ne musulunci na baki, ya kuma bayyana musulunci Amma a haƙiƙaninsa, a cikin zuciyansa, za mu ga kafurci ne a ciki, ko kuma in muna so mu faɗi mafi sauƙi mu ce munafurci ne. Wannan kuma ba muna faɗa ba ne kai tsaye daga aljihunmu. Za mu ga manya-manyan malaman sunnan da za mu karanta littattafansu, mu yi amfani da maganganunsu, za mu ga sun tabbatar mana a karance cewa Muawiya fa musuluncinsa bai inganta ba, imaninsa bai inganta ba, musuluncinsa ma ba gaskiya ba ne. To insha Allahu ta'ala za mu fara magana akan ƙa'idar abun da ya tabbata a cikin tarihin Muawiya na farko, abun da ya kasance yana aikatawa, kafin kuma sai mu zo mu ga to irin wannan aikin wani natija manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bashi, wani hukunci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya yanke wa masu aikata irin wannan hukunci din. Na farko za mu yi amfani da littafi shahararre na hadisi wadda shine Sahihu Muslim, amma za mu yi amfani da sharhin Imamun Nawawi wadda shahararren malami ne a ɓangaren sunna, kowa ya riga ya san shi. A mujalladinsa na 8, sharhi na Nawawi wadda ya yi wa Sahihu Muslim, mujalladi na 8, in ka same shi za ka zo shafi na 29. A shafi na 29 za mu ga ya yi magana, ya kawo hadisin da Muslim ya rawaito shi, ya kawo hadisin ne a hadisi na 6170. In mutum ya duba wannan hadisin zai ga yana bayyana wani abu ne a fili wadda Muawiya ya kasance yana aikatawa. Ya kawo hadisin da isnadinsa daga Qutaiba har ya dangana zuwa ga Sa'ad bin Abi Waqqas, wadda Sa'ad bin Abi Waqqas shahararre ne kuma sananne ne. Zamu ga yake cewa qala amara Muawiyah ibn Abi Sufyan, Muawiya dan Abi Sufyan ya umurci Sa'adan, ya umurci Sa'ad. Muawiya dan Abi Sufyan da me ya umurci Sa'ad bai ambata ba, zamu ga bai ambata ba, a fili yake. To amma a haƙiƙa abun da yake nan yake ɓoye muninsa, duk da hadisi ne ingantacce, hatta Ibn Taymiyyah bai yi inkarin wannan hadisi ba, bai kuma za'afa shi ba. To za mu ga anan shi Muslim ya cire ya cire muhtawa din, bai kawo haƙiƙanin abun da ya faru ba. To amma za mu ga yadda malamai su suka bayyana shi. To za mu ga cewa ya umurci Sa'ad, da me ya umurce shi? Ya umarce shi ne da zagin Imam Ali dan Abi Talib alaihi salam. Za mu ga wannan abun da ya faɗa kenan. Sai yake cewa bayan ya faɗi wannan sai yake cewa ma mana aka an tasubba Abat Turab, menene ya hana ka, menene zai hana ka, me ya hana ka ka zagi Abu Turab? Wane ne Abu Turab? Wannan Abu Turab shine Imam Ali alaihi salam, kamar yadda za mu gani a karatu insha Allah ta'ala. Sai wannan bayan Muawiya ya umarci Sa'ad da ya zagi Imam Ali alaihi salam, sai Sa'ad ya ki aminta da wannan al'amari din. To sai yake ce masa, me yasa baka karɓi wannan abun da na ce maka ba? Me yasa baka aikata wannan umarni ba? Sai yake cewa ai abubuwa uku ne da manzon Allah ya faɗa akan Imam Ali yasa bai zage shi ba. Dan haka wannan muhallin mu na farko kenan. Amma wani zai iya cewa to ai ba mu ga inda Muawiya, ba mu ga inda hadisin ya bayyana cewa Sa'ad yayi umarni da zagi ba ne. Sai in ce to kar kai gaggawa, ka biyo mu a hankali insha Allah ta'ala. Wannan littafin da ke hannunmu shine Minhajus Sunnatin Nabawiyya, wadda na babban malamin nan shahararre Ibn Taymiyyah. A littafin nan na Ibn Taymiyyah mujalladi na 3, in ɗab'an da yake hannunka mai mujalladi 4 ne, to zaka duba mujalladi na 3. Da haka in ka duba mujalladi na 3 a shafi na 226, zaka ga Ibn Taymiyyah ya kawo wannan hadisi ɗin. Inda ya kawo wannan hadisin, amma shi duk da kasancewa mun san ba ɗan shi'a ba ne, bai kuma kusanci shi'a ba, bilhassali ma wannan littafin ya rubuta shi ne akan raddi wa wani malamin shi'a wadda ya buga wani littafi, shi ya yi masa raddi a kai. To za mu ga da ya kawo wannan hadisin ya bayyana haƙiƙanin hadisin, inda yake cewa wa an Sa'ad bin Abi Waqqas, hadisin da aka karɓo daga Sa'ad ɗan Abi Waqqas ƙala ya ce amara Muawiyata bin Abi Sufyan, amara Muawiyatu bin Abi Sufyan, Muawiya ɗan Abi Sufyan ya umurci Sa'dan bisabbi fa'aba.
Da haka za mu ga abun nan a fili yake, Muawiya ɗan Abi Sufyan ya umurci Sa'ad da ya yi zagi, ya zagi wane? Za mu gani zai faɗa a gaba. Fa'aba, sai ke cewa faƙala ma mana'aka an tasubba Ali ibn Abi Talib, menene ya hana ka ka zagi Ali ibn Abi Talib bayan na ce ka zage shi kuma ka ƙi zagin sa? To sai Sa'ad ya amsa masa da cewa thalatha qala hunna Rasulullah, zuwa ƙarshen hadisin. Akwai abubuwa uku da shi Sa'ad ya kafa hujja da su, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya faɗe su a haƙƙin Imam Ali, da haka shi yasa shi ba zai zage shi ba. To za mu ga yanzu ya bayyana a fili wannan hadisin ya tabbatar mana da cewa Muawiya ya kasance yana umurni da zagin Imam Ali alaihi salam. Wannan a fili yake, bai da bukatan sharhi. Ka san wadda zai yi umarni a zage ka, to shi zagin ma ya zama masa jiki ne, ta yadda in mutum bai kasance yana aikata aiki ba, ba yadda za a yi yayi umarni da aiki. Tunda za mu ga Alqur'ani ya bayyana mana wannan hakikan, a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab. To da haka kenan wannan zai bayyana mana cewa abun da ya kasance fa yana umarni ɗin nan da aikata shi, to yana aikata shi. Duk da wannan a fili yake, duk wanda ya bibiyi malaman sunna zai ga akwai littattafan da suka ambaci muhalli ingantacce wanda bahasi zai kawo mu gare shi, inda Muawiya ya kasance yana zagin Imam Ali alaihi salam. Akwai inda kuma ya so ya zage shi akan mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi lokacin da ya zo aikin haji. To amma abun da ya faru shine yanayi bai bashi dama ba. To amma dai wannan za mu zo mu yi bahasi a kansa dalla-dalla. To wannan a fili yake, malaman sunna sun tabbatar mana da wannan aiki da Muawiya ya kasance na aikatawa. To ba ma wannan kadai ba, za mu ga cewa a cikin shahararren littafin nan na malamin sunna Ibn Hajar al-Asqalani, wanda shine Fathul Bari, shi kuma sharhi ne da yayi wa Sahihul Bukhari. In muka duba a cikin mujalladin sa na biyu, mujalladin wannan littafi shahararre na biyu Fathul Bari, in mutum ya zo shafi na 692, 691, ko kuma mu fara daga na 690, inda za mu ga a shafi na 690 ɗin nan ya kawo hadisin da aka yi saɓani akan wane ne ya fara ƙirƙiran ƙiran sallah, bayan ya kawo hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana in an zo sallan idi yakan yi sallah kafin sai a yi khutuba bayan idi kenan. To amma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sai ya kasance an canza wannan sunna din ta manzon Allah, kamar yadda dama mun yi magana haka a baya, akwai waɗanda suka caccanza sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma mun riga mun ga hukuncin su. To wasu malaman sun jingina wa Uthman dan Affan, wadda suka ce shine ya fara canza wannan sunna ta ma'aiki. To Ibn Hajar a ƙoƙarinsa na ba wa Uthman kariya akan wannan mas'ala ɗin, da nuna cewa ko da Usman ya aikata wannan aiki ɗin, to Uthman yana da mubarrar, yana da mafaka, akwai abun da ya duba shi yasa ya canza wannan sunna ɗin. Sai kuma suka zo suka bayyana cewa a cikin waɗanda Muawiya ya yi tarbiyyansu, kamar yadda shi yake cewa Marwan, kowa ya san alaƙan da ke tsakanin Marwan da Muawiya. To ya kawo cewa Marwan a lokacinsu sun kasance suna ƙaddamar da khutuba, sai an yi khutuba kafin kuma sai a zo a yi sallah, saɓanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana aikatawa. Wannan dai bahasinsa ya riga ya gabata. To sai yake cewa li'anna Uthman ra'a maslahatil jama'a. Uthman dalilin da yasa ya saba wannan sunna ta ma'aiki, ya duba maslaha ce ta al'umma. Menene maslahan da ya duba? Sai yake cewa fi idrakihim as-sala, saboda in ya jinkirta sallah aka yi khutuba, to mutanen da ba su samu isowa ba za su samu har su iso su ayi sallah da su. Wannan shine dalilin da yasa Uthman ya canza wannan sunna din ta ma'aiki. To amma Marwan fa, tunda yana magana ne akan waɗanda aka tabbatar da abun akan su, sai ke cewa wa amma Marwan, tarbiyyar Muawiya kenan, sai ke cewa fara'a maslahatihim, su Marwan sun duba maslahansu ne. Marwan ya lura da kawai a ina maslahansu take, sai ya gane cewa maslahansu tana cikin a ƙaddamar da khutuba. Me yasa? Sai ke cewa fi isma'ihim khutubatihi, saboda su jiyar da mutane khutuban shi Marwan, tunda mun san wane ne Marwan. Sai ke cewa yana daga cikin gwamnonin Muawiya kenan.
To za mu ga cewa yana ƙaddamar da hutuba kenan, suna ƙaddamar da hutuba saboda mutane su zo su ji huɗuba, kafin nan kuma sai a yi sallah. Sai ke cewa lakin ƙil, sai dai an ce innahum kanu fi zamanihim, a lokacin su Marwan ɗin an ce ya ta'ammaduna tarki sima'i khutubatihi, mutane da gangan suna barin jin khutubansa, ba za su ji khutuban ba. Za a yi huɗuba mutane ba za su ji ba, ba za su zo lokacin ba, sai bayan an kammala khutuba za a yi sallah sai su zo a yi sallah da su. Sai ke cewa me yasa yanzu, me yasa mutane suke nisanta, suke kin zuwa su ji wannan khutuba din? Sai ke cewa lima fiha min sabbi man la yastahiqqu sab, saboda a cikin hudubansu akwai zagin wanda bai cancanci a zage shi ba. Sahabi insan ne, mutum ne wanda yake tayyib, mutum ne nagari ingantacce, amma su sahabbai na gargarun suke zagi, su bar kuma sahabbai waɗanda suka su kuma alhali ma suna daga cikin sahabban da suka caccanza sunna na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. To za mu ga wannan tarbiyyan Muawiya ne. Bayan shi Muawiya dama ya kasance yana aikatawa kuma yana umarni da ya aikata, da aikata. To a cikin waɗanda yake ya umarni da su aikata, ya tarbiyyantar da su akan haka, akwai Marwan. Gashi nan kuma mun ga aikin da ya kasance yana aikatawa sakamakon wannan al'amari din. Insha Allah ta'ala yanzu kuma za mu je mu ga to wannan al'amari da suka kasance suna aikatawa menene hukuncinsa a shari'a, menene hukuncinsa a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Don haka to za mu tafi cikin littafin nan sananne wadda mun yi aiki da shi a baya, to za mu ci gaba da aiki da shi ɗin. To amma dai kafin mu je zuwa ga shi, za mu tafi zuwa ga littafin nan na malamin sunna shahararre Imamun Nasa'i. Imamun Nasa'i kowa ya san wane ne shi a ɓangaren sunna, ta yadda za mu ga hatta Ibn Rahawaihi ya yi magana mai ƙarfi dangane da shaidan da ya bayar akan Imamun Nasa'i, cewa yana daga cikin manya-manyan malamai mahaddata, kuma har ma wasu suna ganin cewa sama yake da Bukhari. To amma dai ala ayi hal za mu ga cewa a cikin littafinsa mai suna Khasa'is Amir al-Mu'minin, wannan littafi mai suna Khasa'is Amir al-Mu'minin, za mu ga cewa ya kawo wasu hadisai wadda hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wadda ya kasance yana cewa mene babi ne zai yi magana a kansa a shafinsa na 143, inda yake cewa alfarqu bainal mu'min wal munafiq. Wannan hadisan da zai kawo zai yi magana ne akan bambanci tsakanin mumini da kuma munafuki. Ta yaya musulmi zai iya gane mumini, zai kuma iya gane munafuki? Wannan za mu duba mu gani hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma in muka lura, in dai mu musulmi ne, musulmai na haƙiƙa, mun yi imani da nubuwa ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, za mu ga umarni ne Allah madaukakin sarki ya bamu. Kafin ma ya ba da umarnin sai da ya yi wa manzonsa shaida, yake cewa la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan haka manzon Allah baya magana bisa son zuciya, baya magana akan ra'ayi wadda sabanin abun da aka yi masa wahayi. In an ce faɗi sai ya faɗa, ikra umarni sai ya karanta, in an ce yayi sai yayi. Dan haka wannan shaida ne ta Allah madaukakin sarki. In muka ƙara gaba kuma, bayan mun Allah madaukakin sarki ya ba wa manzonsa shaida, sai ya ƙara masa da cewa bayan kasancewansa dama mun riga mun sani innaka la'ala khuluqin azim, kaga ba zai yi aikata wani abu wanda ya sabawa ɗabi'a mai kyau ba. To bayan wannan za mu ga kuma shaida da bayan shaida da Allah madaukakin sarki ya bashi, ya kuma tabbatar mana da cewa shi manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi abun da ya zo mana da shi mu ɗauka, abun da ya hane mu mu bari. Ta inda Allah madaukakin sarki yake cewa fama atakumur rasulu fakhuduhu wama nahakum anhu fantahuhu. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya zo muku da wani abu to ku karɓe shi, in kuma ya hane ku akan wani abu to ku bar shi. To za mu duba mu ga wannan shahararren maƙiyi ko kuma maƙiyi matsanancin wanda yake bayyana matsanancin ƙiyayya ga Imam Ali alaihi salam, menene hukuncinsa Menene zantukan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi a kansa da ire-irensa? Za mu ga cewa wannan hadisi, hadisi na 100 a cikin Khasa'is Amir al-Mu'minin, ya bayyana mana cewa bayan ya kawo isnadinsa har zuwa kan inda yake cewa an Ali qala, an Ali alaihi salam kenan, qala yana cewa wallazi falaqal habba, na rantse da wanda yake tsaga, da wanda ya tsaga ƙwaya iri kenan. Sai kuma yake cewa wa bara'an nasama, ya halicci rai. Sai yake cewa kuma la'ahdun nabiyyil ummi, alƙawari ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da yayi mini akan mene? Sai ke cewa Allah yuhibbuni illa mu'min wala yubghiduni illa munafiq. Alƙawari ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi cewa duk wanda kuka gani yana son Ali to mumini ne, duk wanda kuka gani yana ƙin Ali alaihi salam to munafiki ne. Da haka yanzu wannan bila ishkal za mu ga cewa duk wanda muka samu da wannan sifa za mu ɗabbaka masa maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, fama atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Manzon Allah ya zo mana da cewa duk wanda muka samu da kin Ali to munafiki ne. Da haka yanzu shugaban wanda za mu ɗabbaƙa wa wannan hukuncin a zamaninsa, shugaban munafukai a wannan lokaci na Muawiya shine Muawiya dan Abu Sufyan. Da nassin maganan manzon Allah, duk wanda muka samu yana kin Ali alaihi salam to munafiki ne. Mun samu kuma Muawiya yana kin Ali, dan haka wannan ya tabbatar mana cewa Muawiya munafiki ne. Wannan kenan. Sai kuma ba wannan hadisin ba ne kadai, akwai wani hadisin shi ma shigen wannan, a hadisin da ya kawo na 101 sai yake cewa ahada ilayyan nabi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya min alƙawari, shi ma da ya ƙare ne zuwa ga Imam Ali, Allah yuhibbuni illa mu'min wa la yubghiduni illa munafiq. Alƙawari ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ba wanda zai so ni sai mumini, ba wanda zai ƙi ni sai munafiki. Dan haka yanzu wannan a fili yake, hukunci na gare ka. Maganan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sahibu shari'a zaka ɗauka, ko kuma zaka biye wa son zuciyanka da ganin girman Muawiya da kake yi, ka ɗauki abun da kake so ka ɗauka na cewa Muawiya sahabi ne na gari ko kuma musulmi ne ma na gari, fadlan an mumini kenan, tunda dama wadda imaninsa bai inganta ba, ba a maganan kasancewansa mumini. Ba wannan kaɗai ba ne, in muka lura za mu ga a na gaba za mu yi amfani da littafin nan mai suna Sahihu Muslim, amma za mu yi amfani da sharhin da Nawawi ya yi wa Sahihu Muslim. Kowa ya san wane ne Nawawi a duniyan sunna, wadda yana daga cikin waɗanda ma suke da maukifi salbi akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Yana cikin waɗanda suke ɓoye haƙiƙa. Ta yadda za mu ga Nawawi ya bayyana wannan haƙiƙan da muka tabbatar, ya tabbatar mana da haka, har ma ya tabbatar da mu abun da ba mu kawo shi ba shi ya kawo shi. Ta yadda za mu ga lokacin da Nawawi ya kawo wannan hadisi akan babi na 33, inda yake cewa babun ad-dalilu ala anna hubbal ansar wa Ali radiyallahu anhum min al-iman wa alamatihi. Wannan babin da Nawawi zai kawo, tunda za mu gani shi mai rubuta littafi mai sharhi yana rubuta babin da zai yi magana akai. To Nawawi ya rubuta wannan babin cewa a wannan babin maganan da zai yi shine dalilai zai kawo akan cewa soyayya, son ansar da kuma ko kuma son Ali, tunda wawul aqaf ce, ko kuma son Ali yana cikin imani. Kenan yanzu duk wanda muka same shi, tunda muna magana ne akan Imam Ali alaihi salam, duk wanda muka same shi yana son Ali, to wannan soyayyan Imam Ali alaihi salam yana cikin imani. Duk kuma wanda muka same shi yana bai bayyana wannan ba amma zai zo ya bayyana. To wanda muka same shi kuma yana son ansar, shi ma yana daga cikin imani. Sai yake cewa wa alamatihi, bayan kasancewansa a cikin imani kuma yana daga alamun imani ka samu mutum yana son ansar, yana son Imam Ali alaihi salam. Da haka yanzu kuma za mu ga cewa kar ka ce min wai sai ya so ansar ya so Imam Ali kafin ya zama alama. A'a, wannan wawan din atafi ne. Kenan za mu iya cewa ad-dalil ala anna hubba Ali radiyallahu anhu min al-iman. Dan haka saboda ya jingina maganan akan wanda yake son ansar ko kuma yake son Ali, ko kuma mu ce kuma yake son Ali, to zai zama da cewa wannan yana cikin imani kuma yana daga cikin alamun imani. Akasin haka fa sai Nawawi yake cewa wa bughdhuhum min alamatin nifaq.
Ƙinsu, nuna musu ƙiyayya, ƙiyayya fa. To ina kuma ga wanda yake umarni a zaga, kuma yake zaga, yake tarbiya akan zagi. Kaga wannan min abra yana daga cikin masadik na maƙiyi wadda suka fito fili. Sai ke cewa wa bughdhuhum min alamatin nifaq, yana daga cikin alamun nifaki. To yayin da ya zo wannan babin, lokacin kuma da ya zo zai yi sharhi akan wannan babin, bayan ya koro magana akan abin da ya shafi ansar, ba za mu karanta shi ba saboda mu taƙaice tunda muna magana ne akan Imam Ali alayhi salam, za mu tafi zuwa ga muhalli shahid. Sai yake cewa wa Arafa min Ali ibn Abi Talib alayhi salam, kamar yadda ya rubuta shi radiyallahu anhu, kuma ya sani daga Imam Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu qurbihi min rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, ya san kusancinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wa hubbun nabiyyi lahu, ya kuma san son da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake yi wa Imam Ali. Dan haka ya san waɗannan, wa ma kana fihi minhu, da abun da ya kasance daga Imam Ali alaihi salam, guduma wanda ya bayar fi nusratul Islam, wurin taimakon musulunci, wa sawabiqihi fihi, da kuma rigayansa a musulunci. Sai ke cewa summa ahabbal ansar, sannan ya so ansar, wa aliyan li hadha, ya so Imam Ali, ya so ansar saboda wannan. Sai ke cewa kana zalika min dalail sihhati imanihi, wannan wani abu ne da zai nuna maka cewa imanin wannan mutumi ya inganta in ka same shi da waɗannan abubuwan. Sai ke cewa wa sidqihi fil islam, da kuma gaskiyansa a musulunci, cewa ya musulunta ne musulunci na gaskiya, da gaskiya har zuciyansa ya musulunta. Sai ke cewa lisururihi bi zuhuril islam wal qiyam bima yurdi Allah wa subhanahu wa ta'ala wa rasuluhu, saboda mutum in yi haka yayi farin ciki da bayyanan musulunci da kuma tsayuwan musulunci da kuma tsayuwan abun da Allah da manzonsa suke so. Sai yake cewa wa man abghadahum, muhalli shahidinmu, wanda kuma ya ƙi su, sai yake cewa kana diddu zalik, ya kasance kishiyan abun da aka faɗan nan ne. Me aka faɗa a baya mu koma mu gani. Kana zalika min dalail sihhati imanihi, wannan ya kasance yana daga cikin abubuwan da suke nuni zuwa ga ingancin imaninsa. Kenan akasin haka ba dalili ne da yake nuni zuwa ga rashin ingancin imanin mutum. Da haka yanzu za mu ɗabbaka wannan akan Muawiya kamar yadda muka yi bayani. Imaninsa bai inganta ba kenan tunda yana cikin makiya. Wa sidqihi fi islamihi, kuma zai bayyana mana cewa musuluncinsa gaskiya ne. To wannan in yana so kenan, in kuma yana kifa zai bayyana mana cewa musuluncinsa ƙarya ne. Kaga kenan bai musulunta ba, bayyana musulunci yayi a matsayinsa na munafuki, tunda dama munafuki yana bayyana musulunci ne ya ɓoye kafirci. Sai yake cewa wastudilla bihi ala nifaqihi, kuma an kafa dalili, an kafa hujja da wannan hadisin a matsayin cewa wanda muka same shi da wannan to munafuki ne. Wannan dalili ne mai ƙarfi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bayar. Wa fama atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahuhu. Sai yake cewa wa fasadu siratihi, da kuma lalacewan sirarsa. To don haka wannan a fili yake, Nawawi ya bayyana mana cewa wanda muka same shi da waɗannan siffofin ga matsayinsa, munafuki ne, musuluncinsa bai, imaninsa bai inganta ba, kuma musuluncinsa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To tunda muka samu kuwa Muawiya yana daga ciki, kuma wannan magana ne, hadisi ne na manzo sallallahu alaihi wa alihi, to yanzu sai mu koma mu ce maka, mu ce wa mai sauraro kenan, za ka ɗauki maganan wadda aka yi masa shaida da la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, wadda aka ce masa innaka la ala khuluqin azim, wadda aka yi umurce ka aka ce fa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahuhu, wannan zaka ɗauka ko kuma zaka ɗauki son zuciyanka ne a matsayinka na wadda aka ce maka Muawiya sitrus sahaba ne, Muawiya wane, Muawiya kaza, duk da cewa mun gani a baya kamar yadda irin su Ibn Hajar suka bayyana, ba wani abun da ya inganta daga cikin abubuwan da aka rawaito na falala dangane da abun da ya shafi Muawiya. Da haka in ka ɗauki maganar manzon Allah, tabbas wannan shari'a ne, mun sani a fili yake. In kuma ka biyo son zuciyanka, wannan ka san hukuncinka kai ma a shari'a. Don haka wannan zai zama shine ƙarshen wannan bahasi namu, insha Allah ta'ala, sai mun haɗu a karatuttuka na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.